Wallahi, wallahi, in ni ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tuni zan yarda da su, domin duk waɗannan manyan na jam'iyyar APC, jagororin nan namu duka, wallahi buƙatar su ce kawai a gaban su. Yanzu ba gashi Tinubu yana takarar ba, amma ba tashi suke ba, ta mukamansu da 'ya'yansu da waɗanda suka ƙauna suke yi ba. Ai Alhaji, idan haɗuwarsu da shigowarsu jam'iyyar APC zai zama alkhairi, Allah ya shigo da su. Kuma ina so
Alhamdulillah ala kulli halin. Ana zo na yaba mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, a tare da Alhaji Abubakar Kabir Abubakar, Alhaji Abba Bichi, a dangane da aikin wuju-wuju da aka samu haɗin gwiwa tsakanin wannan bawan Allah da gwamnan jihar Kano za a yi wa al'ummar jihar Kano. Wannan abun farin ciki ne, abun murna ne ga mu 'ya'yan jam'iyyar APC. Shi yasa kullum muke gaya wa mutane, dan muna jam'iyyar mu ta APC, ba yadda za a yi gwamnatin jihar Kano ta yi wani abu na alkhairi ga al'ummar jihar Kano mu ja bakin mu mai shiru. Wannan shine yasa muka yi bakin jini a gurin jagororin jam'iyyar APC. Kuma ina so in tabbatar da mutane cewa har yanzu muna nan akan bakanmu na cewa duk lokacin da mai girma gwamna ya yi wani abu muka gani a nan gaba, in dai na alkhairi ne ga al'ummar jihar Kano, za mu ci gaba da fitowa mu gaya wa mutane, ko da za mu rasa wasu damammaki da suke jam'iyyar APC. Kuma mai girma Abba Bichi, dole ne mu yaba maka, sakamakon mun ga yadda wani ministan tsautsayi ya fito ya zo yana tara mutane na cewa ya zo kaddamar da aikin wuju-wuju, wanda mun tabbatar wannan aiki ba nasu bane, a sojan gona suke so su yi domin su nuna al'ummar jihar Kano tamkar suna so su taimake su, kuma dama taimakon kansu da kansu ne kawai a gaban su.
Sato kasa katsin a jam'iyyar ku, wannan ya ce ya zo yin aiki, wannan ma ya ce ya zo.
Eh, ai buƙata ce. Duk lokacin da mutum ya zo yi abun alkhairi, wani ya ga cewa ba zai iya yin wannan abun alkhairin ba, ko kuma in dan ta su ne ma ba za a yi ba, sai su yi ƙoƙari domin sun san wannan abun zai shiga zukatan al'umma, za su yarda cewa an musu abun alkhairi, to sai su zo su yi sojan gona su ce su suka yi wannan aikin. Kaga kuma Alhaji Abba Kabir Yusuf da Alhaji Abubakar Abba Bichi, dole ne bai ba muku, domin tun daga so mun samu labarin wannan aiki, kuka kawo shi, kuka tabbatar da shi ba tare da san ra'ayin waɗancan mutanen da buƙatar kansu ce kawai a gabansu ba. Dole ne mu yaba muku, kuma za mu ci gaba da fito da ayyukanku mu ga al'umma jihar Kano. Sannan zan yi amfani da wannan damar na tabbatar da al'umma, musamman masu buge-bugen waya, suna jin mun ɗauki layin Murtala Sule Galadima Garo, sai suke mamaki. To idan kowa ba zai bi Murtala ba.
Anya wannan auren da ake gani tsakanin Abba Bichi da Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano, anya ba wata alama ce ta za a yi muku saba ta juya ta ba kuwa?
In ma hakan za
kamar jagora a tafiya.
In ma haka ne, ai mu zai zama alkhairi ga al'umma jihar Kano ne, domin ai haɗuwar siyasa ga sun cimma wani abun alkhairi ga al'umma jihar Kano. To idan har haɗuwar su za ta zama alkhairi ga mutanen jihar Kano, muna buƙata Allah ya tabbatar da su. Shi sa ma muke kiraye kiraye ga shi kansa mai girma gwamnan ya dawo ma jam'iyyar APC, ya dawo. Duk waɗannan 'yan jari hujjan haka za su ɗauki takalman su da kunkunan su su gudu su bar jam'iyyar. To dama buƙatar su ce a gaban su, ba ta al'umma jihar Kano ba.
Kana jin fashar dan da shi jagoran na jam'iyyar Kwankwasiya ya ratayawa ita wannan jam'iyya ta ku kan cewa sai an cika su sannan za a shiga. Anya za a iya ma cika wannan ƙudurirrukan, balantana ma a yi magana shigowa jam'iyyar?
Wallahi, wallahi, in ni ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tuni zan yarda da su, domin duk waɗannan manyan na jam'iyyar APC, jagororin nan namu duka, wallahi buƙatar su ce kawai a gaban su. Yanzu ba gashi Tinubu yana takarar ba, amma ba tashi suke ba, ta mukamansu da 'ya'yansu da waɗanda suka ƙauna suke yi ba. Ai Alhaji, idan haɗuwarsu da shigowarsu jam'iyyar APC zai zama alkhairi, Allah ya shigo da su. Kuma ina so in tabbatar da mutane, wannan Murtala Sule Galadima Garan da kuke kallo, kuke ji da gani, har aka samu wasu tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi suke so su butulce masa duk irin taimakon da ya musu a baya, su koma bayan wani wanda ya zo yana dodorudo da su, wanda ba shi da tabbas, tamkar network. Wallahi kuma in kuka yi wasa, haka zai amfani da ku. Idan kuka gama biya mara buƙata, zai yadda ku. Shi kuma Murtala nan da kuke kallo dan halak ne, dan amana ne. Ba yadda za a yi Murtala ya san kai masoyinsa ne, buƙatar ka ta zo bai shiga buƙatar ka ba. Shi yasa muka yadda muka mika wuyan mu ka cokal ga Murtala Sule Galadima Garo a jam'iyyar APC. Kai, ina so in gaya wa mutanen jihar Kano, na rantse da girman Allah, ko bulo inci 9 Murtala ya nuna ya ce shi za a yi a jihar Kano, shi za mu bi, domin mun san alkhairin Murtala. Murtala shi ya riƙe jam'iyyar APC tun kafin a kawo zaɓe. Kai, zaɓen mu na 2019 ma Murtalan ne ya kwato mana shi. Aka dawo 2023 aka shiga takara, Allah bai ba su ba, amma Murtala bai daina kallon 'ya'yan jam'iyya ba. Ni kaina in na gaya maka irin taimakon da Murtala ya min, wallahi zaka riƙe baki, domin da na fara warin gawa. Ina so in gaya maka, ina gida a kwance ban da lafiya, ko gani ba na yi. Murtalan nan ya tura aka ɗauke ni, aka yi ni asibiti, aka min duk abin da ake wa ɗan adam. Na tashi, na ci kuɗi asibiti ya fi naira miliyan 2, amma ga ni na dawo ina raye. Kai kana tunanin akwai wanda zai fito da buƙata irin ta Murtala na kalle shi ba Murtala ba? Ba wanda zai zo da buƙata irin ta Murtala. Billahi la ilaha illa huwa, ni Nura na Annabi na kalle shi. Murtala nake yi a takarar gwamna, shi nake yi jiya, shi nake yi yau, gobe ma shi zan yi. Idan kuma Allah ya shigo da Injiniya Abba Kabiru Yusuf jam'iyyar APC ya zama ɗan takara, to ina ba da shawara ya zama kuna tare da Murtala Sule Galadima Garo da Abba Bichi, domin waɗannan mutanen mutukar aka haɗa aka yi tafiya ɗaya, ina so in gaya maka jihar Kano za ta canza, jihar Kano za ta zama abin alfahari a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.